Sunna da qadariyya da wannan wurin kiran sallah babu rikici. Kiran sallan shine dai, sai dai taqdim wa ta'khir da takrar shine bambanta tsakanin Madina bil amsar da sauran kiran. Madina shine asalin kira wanda yana bacewa yanzu, domin yanzu mutane ba sa karanta littafi. Mutum bai karanta akhdari, koyo ibada shi ke a YouTube ko a internet, ko ya je umra yana bin mutane, ya ji ana yi, yana ma in ya je umra ya ga ana sallah shikenan, ita ce iyakan dalili. La, ilimi ya tafi, ilimi ya tafi. Hum ala madhhab. Saboda haka duk matsalar da ta zo, kowace aya ka zo, sai kaga maganin a cikin ayan nan masu karkacewa. To kuma wasu, akwai wasu masu, to ga wani ya mafalki kiran sallan kuma da mafalki aka samu, shi yasa mu yanzu mun samu salatul fati, mun samu kaza da mafalki. A shi ma hujja ne. Shin da wannan mutumin nan ya mafalki ya je ya hau minbari ya fara kiran sallah, ko wurin waye je? Sai da manzo Allah ya ba shi ijaza ya tabbatar. Saboda haka yau in kai mafalki bai zama shari'a, tunda babu manzon Allah da zai tabbatar, ya wuce. Sai dai yanzu akwai mubashirat. Wani mutum ya mafalki ya ganka, ka gani ko a ganin maka, ya ganka cikin ni'ima. Ka gani, akwai wata mata ta zo take cimma wani mafalki ta yi, ta ga an gina wani katon palace a cikin sama. Cikin sama yake, gashi bai da ƙasa, katon palace a sama haka. A'a, bai da, a cikin iska, palace a cikin iska. A'a, shi bai da ma foundation, a cikin iska. Yana da ma'ana a cikin iska. In kai ce shi kenan, wai ta abu na ce, to ni fa ba iya ta'abirin mafalki ne ba, amma kin taɓa gina masallaci? Sai ce ta gina wajen 10. Da ce insha Allah wannan ru'ya saliha ce. Dama Allah ya ce wanda ya gina mai masallaci zai gina mai gida a cikin mai misali wa gidan mai aljanna. Cewa yana cikin sama ba ƙasa ba yana da dalala cewa lahira ba duniya ba. Ru'ya saliha tura li insan aw yara, shi kadai rage mubashirat.